Na 481. Haka ma Abu Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, lokacin da yana bisa gadon mutuwa, ya ga dai ciwon ga alama ba mai barin shi ba ne, da haka sai ya tara 'ya'yan shuri ɗaya, ya ce, "To, tun da raina, tun ban mutu ba, zan ba ku wani umarni." Ya ce musu, "Izhabu wa hafiru wa ausi'u wa amiqu." Ya ce, "Ku je ku gina mini kabari, ku yalwata kabarin kuma ku yi mishi zurfi sosai." Suka diba, gashi da ran shi kuma za a gina mishi kabari. Ya ce, "Ƙwarai ku, na san abin da nake faɗi, ku je ku gina kabari." Da suka gama gina kabarin suka dawo. Ya ce to shi babu wasicin da zai musu. Ya ce, "Ya bani, ya ku yayana, uskuru sahibar ragib." Ya ce, "Ni wasiyata kawai ku riƙa tuna ma'abuci waina, wani mai wani ɓarin waina haka, ku riƙa tuna wannan mutumin." Wani mutum ne? Shi ne ci gaba da ba da tarihin shi. Wani malami ne shekara 70 a cikin ɗaki, bai da aiki yan ba bautar Allah ba. Ɗaki ne ya gina, ya mishi kamar bene, bai saukowa kowane wata face sau ɗaya, da ya sauko kuma ya koma. Sai dai shekara 70 bautar Allah yake a cikin ɗakin. Kwatsam wata rana sai ga Iblis. Iblis ya ƙawata mishi wata mata. Wannan mutumin ya zauna kwana 7 tare da wannan matar cikin ɗakin, yana lalaci da ita. Daga nan fa sai Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mishi hijabin da ke ga idanun shi da hijabin da ke ga zuciyar shi, ya gano ɓannar da ya aikata, sai ya fashe da kuka. Sai ya sauko, da ya taka ya yi tafiya ɗaya, biyu, uku, sai ya miƙe kabbarta sallah, ya yi ma Allah sujuda, yana mai neman tuba zuwa ga Allah. Haka ya yi ta yi, yana ta neman tuba ga Allah. Tafe dai yake kwana da kwanaki har dai ƙarfin shi ya ƙare. Wani dare bayan isha'i sai faɗa a cikin wani shago inda wasu almajirai suke kwana su 12. Sai ya faɗi reran cikinsu, suna nan kwance, su ba su damu ba. To a kowane dare akwai wani babban malami mai hali wanda yana kawo musu sadakar masa ƙwara 12, a ba kowa ɗaiɗai. To wannan daren ma sai gashi ya zo ya ba kowa ɗaiɗai. To yanzu sun ƙaru sun zama 13. Ɗayan da ba a ba ba sai ga ba a ba shi ba, mai kuɗin nan ya juya sai bi shi har gida. Ya ce, "Baka ba ni ba." Ya ce, "A'a." Ya ce, "Ku 12 na sani ko masa 12 na bayar. Don haka ni na baka, babu wani abu da zan sake yi. Masan nan ƙwara 12 na saba bayarwa, kuma ita zan bayarwa ko yau." Ya ce, "Wallahi baka bani ba." Ya ce, "To ka je ka bincika, ƙila wani na ba biyu." Ya je bincika, akwai wanda aka ba biyu? Aka ce, "A'a." Ya dawo ya ce, "Wallahi ba wanda aka ba biyu." Ya ce, "To ka ji, Allah bai ciyar da kai wannan daren ba." Kuma wannan mutumin da wannan Masar ya dogara, ita ce zai gutsura ya ci cikin dare, in gari ya waye ya ci, ya yi abincin rana da ita, in dare ya yi sannan a sake ba shi wata. Wannan mutumin na jin haka, kai, yanzu ni in riƙe wannan wainar in ci wannan wainar, alhalin kasancewa ga ɗan uwana musulmi na jin yunwa, ko da ke ni ma ina jin yunwa, amma in riƙe ta in ci yana jin yunwa, kuma shi aka yi nufin ma ba ita ko? Ya ce, "Kai, ni kan ba zan iya in yi wannan ba. Mutumin nan ya yi ni da yunwa, an kame shi masa ni in cinye." Sai ya ce, "Ga masa kanan, ni ne na ƙaru na 13 cikin." Sai ya ba shi masa shi, ya amsa ya cinye. Ya zauna cikin dare ga tsananin yunwa.
Ga rashin lafiya har ta kama shi, ko da aka waye gari ya yi wafati saboda tsananin yunwa, don kada ya cuci musulmi ɗaya, ya ci ya ƙoshi, ya bar wannan musulmin ya fitinu, ya miƙa mishi wainan shi ya fi ya gwammace ma yunwa ta kashe shi. Gari ya waye ya mutu. Aka auna ayyukan shi, sai aka samu wannan kwanakin 7 da karuwan ta zo mishi, wannan matar ta zo mishi, Allah ma ya fi son su bisa ga shekarun nan 70 da ya yi, saboda kwanakin 7 tuba ta biyo bayansu. Da aka auna sai aka kwanakin 7 sun fi waɗancan shekarun 70. To sai aka auna wannan daren da ya bar wannan Masar ga wannan mutumin, aka auna wannan daren shi kuma ya fi waɗannan kwanakin 7. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi aljanna. Ka duba littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, juz'in farko, shafi na 265. Don haka ka zamo sanadiyar musulmi su wasa'u, ko da kai za zai zama maka talauci, wallahi ya fi maka alkhairi bisa ga kai ka zamo dalilin fitinuwar wasu musulmi. Sai ne da yunwa, marice ya yi su kwana da yunwa, saboda kai ka hana haja ta yi sassabci domin su samu abin da suka yi buɗe baki da shi. Wani zai ce, to ai idan na sassabtar da abin, ni kuma ba zan samu dukiya ba ko? Allah Maɗaukakin sarki ce, a shaitanu ya idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Shaitan kullum gwada maka kai in ka ciyar, wallahi za ka yi talauci. Haka ma idan ka sassautar da hajarka, ko da azumi zai ƙare, wani ya samu ribar kaza, kai baka samu wannan ribar ba. Shi kuma wallahu ya idukum magfiratan minhu, Allah ne muku alƙawalin gafara daga gare shi. Ku ciyar, ku yi kyauta cikin watan Ramadana da ma watan da ba na Ramadana ba. Ku sassautar da hajar ku lokacin Ramadana don musulmi su samu sauƙi. Allah shi haka yake ta ƙoƙarin gwada muku. Shi ne muku alƙawali idan kuka yi haka zai muku gafara, gafara ta daga gare shi, wa fadalan kuma zai baku wata falala, zai baku watsi na dukiya. Wani lokaci za mu je 'yan kasuwa waɗanda suka ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi, suka raga ma mutane cikin Ramadana, suka zo suka buɗe shaguna suna sayar da kayayyaki. Wallahi mutum zai ɗauki abu ya sayar, in an jima ko da yaka dawowa a ce akwai wannan abin, ya san ya sayar da shi, ko da yaka koma ya sake ganin abin cikin shago. Wani ɗan kasuwa, abokin kasuwancin shi wanda yake yaron shi ne, ya je na ba mutane labari, ya ce wallahi mala'iku ke kawo kayayyaki cikin shagon nan, saboda wannan ɗan kasuwa ya kasance mai sassauta wa mutane. Akwai ɗan kasuwar da ka sassauta wa mutane kan haka. Wani mutum yana tafiya cikin daji, ya ji ana kiran sunan mutumin ma a cikin sama, ana cewa ina girgije kaza, zai gonar wani. Girgije ya dunkule gona kowa ba a yi ruwa ba a garin in ba gonar mutumin ba. Shi na sheƙa ya ruga ce, wallahi sai ka faɗa mini aikin da kake aikata ma Allah. Dan shi ne har ya sa ni ka ji an ambaci sunanka cikin giragizai, kuma an ce hadari ya je gonarka. Ya ce na biyo hadarin na zo gonarka na gaga ka kana ta noma, jaye kuya ɗaya kake ta yi, ruwa na ta wucewa. Ta kai ga saboda falalar Allah gonar mutum ɗaya ake ruwan sama ga gari ga baki ɗaya, kara kakka babu wanda ake ma ruwa in ba shi ba. Aka yau uwa musulmi, mu fuskanci abin da muke cikin a wannan zamanin. Wallahi muna cikin zamani na ƙarshe wanda alkhairin da ke ciki ya karantu, wanda bai kamata a ce tunanin musulmi yanzu ma ya ƙare ga faɗakarwa wai ga cewa a zanka sassautawa cikin watan Ramadana ba. Ya kamata a ce mun wuce waɗannan irin matsalolin, mun fuskanci matsaloli mafi girma waɗanda musulunci ke fuskanta.
Musulunci bai taɓa fuskantar fitina da bala'i kamar yadda ke fuskanta su a wannan zamanin ba. Amma a cikin karance-karancen da muka yi baya, mun ji irin yadda ake ma musulunci zagon ƙasa. Ko ma a cikin waɗanda za mu yi gaba, ba mamaki insha Allahu za mu ji nau'u'a daban-daban na zagon ƙasan da ake ma musulunci a cikin wannan zamanin. Sai wannan ya kasance wa'azi gare mu na mu gyara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da yake tun da ana gwada mini lokaci.